Hello friend, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a sabon bidiyo namu a wannan channel ta Habas. Kamar yadda gani game da wannan exchange na Bit Value Exchanger da ce zan nuna muku yadda idan kuɗin ku ya kai za ku yi claiming. Yanzu already idan kun yi claiming, misali kun zo wajen affiliate ɗin, kun samu, kun yi, kun cancanta, kun samu dalan ku, anan za ku ga dalan ku. Duk wanda kuka inviting za ku ga dalan ku anan. Za ku da ta kai $5 za ku yi claim. Sun dan canza tsarin gaza, sai ya kai $5 sun za ka claim. To insha Allah wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ku cire kuɗin ku zuwa account ɗinku na Najeriya kenan. To kamar yadda kuke gani, za ka iya withdraw, amma withdraw ɗin akwai wasu sharuɗɗuka ne da yawa gaskiya, amma dai zan nuna muku. In kun ga kuna da niyyar yin ta hakan, to shikenan. Yanzu misali za ka iya yin withdraw, akwai withdraw, akwai P2P, kun gane? To yanzu misali na so zan yi withdraw, ya zan yi withdraw nake buƙata? Zan zo in danna wajen kamar wallet nan. In zo na danna kan wallet nan, za ga already yanzu ina da $5.2 kamar yadda kuke gani. To yanzu misali zan zo in danna withdraw. To ga sun ce yanzu in kwafo ERC20 ko TRC20. Yanzu misali ka shiga exchange kan, misali bari shiga exchange ta zan gashi na shigo kamar Gate.io na. Kamar ka yi amfani da exchange da kake so ka tura, ka danna deposit. Misali idan ka zo ka danna kan deposit ɗin nan, sai ka zo ka, kowa da ya san yadda ake deposit nan, sai ka zo ka rubuta USDT. Ana rubuta USDT zai dan masa. To zaka iya zuwa Trump nan TRC20 misali, sai yin copy a nan guraren kamar da gani. Gashi ne copy, sai koma cikin exchange kamar yadda kuke gani. To sai yanzu ka danna max nan kenan. Ka danna ma za ka ga abin da kake da shi a nan guraren kan ya hau nan. To nan sai ka zo ka danne hannunka kai paste din wannan contract address din da kwabo. Gashi na yi paste din shi kamar yadda kuke gani, ya kawo mun shafin. Sai mu danna calculate fee ɗin nan. To gaskiya tana hanya akwai charges ne kamar yadda kuke gani. Kamar yadda gani za misali in kana son so zai tafi, zai shiga slowly, normal, fast da sauri. To kaga abin da za su shiga, misali a kamar $5 ɗin da nake da shi, 5.2, kun gani za su ɗau wajen $2 da wani abu. To kuma abin charges yayi min yawa, ba zan iya yi da haka. To zan yi P2P. To sai ka koma baya kamar yadda kuke gani. Yanzu ga sai mu dawo kan inda aka sa listing ɗin nan kamar
Yawa, abu na gaba, to za ku zo nan, sai ku zo wajen ku zanna wajen list ɗin nan, sai ku zo ku taba za ku P2P. To kuna taba zai ga ku nan shafi kamar haka. Sai ku zo ku danna nan, ku danna, ku zo kuma da shi sell kenan, tunda siyarwa za ku yi. Daga nan sai ka zo ka zaɓi country naka nan, ka zaɓi ƙasar da kake. Misali ka zaɓi ƙasar dai da kake, gashi na sa Najeriya ni. Nan kuma sai kai selecting crypto ɗin da zaka siyar, misali dala kenan. Sai mu zo mu gashi nan inda dala za mu siyar. To a nan sai ka zo ka rubuta adadin kuɗin da kake da shi. Misali ni ina da wajen $5 ne da wani abu. To misali kawai zan danna 7,000, saboda za su nuno ma iya adadin waɗanda za su iya siyan nan ne, kun gane? To daga nan kuma za ka zo ka taɓa bank transfer, ka taɓa bank transfer, kun gane? Zai nuno muku ga wannan zai siya 1,300 da abin nan, ga nan 1,360, gashi nan zai iya siya. Nan kuma ku lura ku ga wannan abin na active kafin ku je ku saida wa mutum, kun gane? Ga wannan shi kuma 1,000 baya ne active, ya dan sauka kamar yadda kuke gani. Gashi wannan dubu ɗaya da ɗari nawa ne da 346. Kamar dai wannan na farkon ya ɗan fito inda yana online. To sai mu zo mu taɓa kansa haka kamar da ya gani. To sai ka zo ka rubuta adadin dalanka a cikin nan. Idan ka rubuta misali gashi na da $1.5, wanda ya gani 7,000 da wani abu dai, gashi nan. Sai mu zo na start trading ɗin nan kamar yadda kuke gani. Yawa, zai kawo nan, sai mu danna understand, kun gane? Gashi nan sun sa welcome. Misali bari sa mai hi kamar yadda kuke gani. Kun gane? Misali gashi dai haka I'm active, bari in sa mai active. Misali I am active. To misali gashi dai kawai na tura mai da ya haka, kun gane? Gashi nan dai a time din yana reading. In bai muku responding ba zuwa wannan minti awa minti 44 nan zai canceling, kun gane? To gashi nan dai bari in jira shi muga. Gani ya ce gashi send detail for payment. Sun ce ya ce in tura mai detail din da zai tura min kuɗi na kenan. Fast release, kun gani? Gashi nan dai muna magana yan sa mai okay. To yawa, kamar da ya gani gashi na tura mai detail ɗina, na tura mai dai kawai na sa mai ga nan dai ofe, gashi nan. To bari in jira ya biya ni tukun. Kamar da wani gashi ya ce ya tura mun. To bari in je in duba mu ganin ya tura mun, sai in saka masa. Yau kamar da gani gashi ya tura mana kuɗin, gashi 7,000 dama ne da 76. To already kun ga kuɗin nan 7,076. To ya tura mun. To sai yanzu mai in saka mai release. Ku tabbatar fa da kun ga kuɗin ku ya shiga, sannan sai ku zo ku danna wannan release, kun gane?
Sai mu danna, gashi nan ma ya turo min da payment. Kun gani, ga takardar payment ɗin da ya tura mun. Kun gani, ga takardar da ya yi min payment. To sai mu koma mu mai release. Ok, bari zo sai ku danna wajen release ɗin, ku tabbatar, sai ku taɓa na haka, za su tambaye kun tabbatar ya tura muku. In kun tabbatar, sai ku danna yes. Kun gane? Yawa, kun gani, gashi nan na saka, na sa mai, na tura mai kuɗin sa. To shikenan, mun gama wata harƙalla da shi, completed. Kun gani, mun gama, ya tura mana, tura mai wannan, ya tura mun kuɗi na. To haka da ake P2P a wannan exchange. Wannan gaskiya sun caccanja tsari ne, ba irin da ba gaskiya, saboda yanzu in za ku abin nan, in za ku yi referral, in kuka yi referral ɗin nan, za su ba ku dala 3 nan, amma dole yanzu still sun rage bayarwa gaskiya. Dole kun dala 3 ba ta fita, sai kun yi referral gaskiya ya kai akalla dala 5 da ɗigo kamar ɗaya, sun za ku iya claiming ku cire kuɗin ku a cikin wannan exchange din. To Allah ya samu dace, da fatan ku ji daɗin kallon wannan bidiyo. Kar ku manta da liking, wanda kawai mai subscribe ba ya dore mai subscribing a wannan channel ta Hamras. Na gode, sai mu sake haɗuwa wani bidiyo na gaba.